To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yawwa, dangane da downloading na wallet da kuma yanda ake buɗe wallet, abu na farko za ku buɗe ita Phantom, sannan ku tabbatar da passphrase ɗin da aka ba ku kun ajiye shi guri mai tsaro, ku rubuta shi a takarda, ku tabbatar da kowane alphabet kun san abin da kuka sa ba tare da wani abu ba. Ita ma banda Phantom, ita nan ne aggregator waɗanda za mu rinƙa swapping na coins idan an ba mu signal ko kuma mun je mun nemo signal, to za mu iya amfani da wallet ɗin da muka ga ta dace mu yi amfani da ita in dai tana ƙarƙashin shi wannan network ɗin coins ɗin da aka ba mu. Walau BNB, in BNB ne za mu nemo irin su MetaMask, irin su Trust Wallet misali, za mu iya amfani da shi da Ethereum kenan, in Ethereum ne za mu yi amfani da Trust Wallet da sauransu. Wannan kenan. Sannan kowane network yana da wani network na ƙarƙashin shi sama da shida shida. Kun ga kamar Solana suna da network nasu daban daban suma, wanda kowace wallet tana akan wannan network ɗin. Wata tana amfani da network biyu, wata na amfani da sama da biyu, wata kuma tana amfani da network guda ɗaya. Wannan kenan, duk zan fayyace muku yanda abun yake a bidiyo na gaba. Yawwa, za ku ɗauko wannan DEX Screener ɗin, ita ce za ka yi analysis ka gane coins mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne ba. Sannan ka ga yaushe aka ƙirƙiri coins ɗin, yaushe ya shigo kasuwa, sannan mutum nawa suka siye da ainihin mutum nawa suka saida shi, sannan nawa aka sa ma coins ɗin, sannan transaction ɗin da aka yi da shi. Duk a nan za ka gani ka gane coins mai kyau ba tare da ka je an baka signal ba. Kai da kanka za ka nemi signal da kanka a cikin wannan DEX Screener ɗin. Za ku ga an baku signal, ƙila kafin ma ku sai coins ɗin, coins ɗin ya faɗi, shi yasa kuke asara. Wannan kenan. Sannan akwai Coins Market Cap, wannan kenan, shi ma ana analysis a cikin shi. Akwai kuma Coin Gecko, shi ma analysis za ka yi a ainihin cikin shi. Sannan uwa uba muna amfani da Solflare wajen yin swapping na coins, ma'ana in za mu siya coins a ciki muna amfani da Solflare, za ta taimaka maka sosai ta wajen yin ainihin swapping. Sannan akwai Jupiter, don mafi yawanci da Jupiter muke trading a DEX kenan. Wannan ita ce Jupiter. Idan ka kwafo link na coins ɗin da kake son ka siya, to muna amfani da Jupiter ne wajen yin aggregating na shi wannan coins ɗin da muka siya. A ciki muke zuwa mu je mu swapping, mu taɓa wajen swapping nan, mu sa link na coins ɗin da ainihin muka kwafo a nan gurin, sai mu ainihin siya. Idan ya tashi mu saida. Idan muka kwafo link ɗin muka sa shi a nan misali, to za mu je can cikin DEX Screener mu rinƙa kallon coins ɗinmu, da ya ɗaga za mu dawo mu saida shi, mu yi swapping ɗin shi mu saida, mu bar riban mu in za mu bar ta, in kuma cire ta za mu yi, mu ainihin cire ta ba tare da wani abu ba. To ya kamata ku sauke, sannan kowace wallet da kuka sauke ku adana mata passphrase nata idan da passphrase kuka buɗe ta. Idan kuma da Google kuka buɗe ta, to shi kenan, ba wani abu ba ne ba. Ina fatan kun fahimta. To nan ne ƙarshen wannan bidiyo, zan muku bidiyo na gaba dangane da yanda za ku gane coins mai kyau da kuma mara kyau a cikin DEX Screener kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.